Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 66. Gimbiya Zina ta dube ta galala, ta ce, "Bakin ciki kike so na yi? Mutanen da suka mana halacci. Yau da sun so bayan irin ƙulle-ƙullen da muka yi a cikin masarautar nan, da sun kore mu daga masarautar nan. Amma ba su yi haka ba, suka amshe mu da hannu bibbiyu. Yau ko masarautar mu kina ji kina ganin irin wulaƙancin da suka mana lokacin aurenki. Sai gashi su sun amshe mu sun mance da duk abubuwan da muka yi a baya. Ke ne bakin cikin me? Bayan wanda Allah ya riga ya ɗaga kai baka isa ka kayar da shi ba. Ya kamata ki ɗauki darasi cikin abubuwan da suka faru a masarautar nan. Yau ina giwa da ahalinta? Babu ko kamar su, an shafe su a doron ƙasa. Wasu ma har sun fara mancewa da su tun ba su bar duniyar ba. To ita rayuwa haka take, abin da ka shuka shi zaka girba. Ki wa kanki wa'azi Rahima, ki wa kanki karatun ta nutsu tun kina da ikon yin hakan. Idan kuma rikici zaki ci gaba da janyowa a cikin masarautar nan, to gaskiya ba ni da zaɓin da ya shige na sallame ki daga cikin masarautar nan. Ko ki bi mijinki ki tafi can ɓangaren bayi, ko kuma ki koma masarautar mu. Wanda na san bayan abubuwan da suka faru, da kyar idan za su amshe ki." Baki sake Rahima ke duban ta, hawa yana gangaro mata. "Antini zaki kora a cikin masarautar nan?" Kwarai kuwa, idan har fitina zaki ja min. I won't hesitate to throw you away. Don haka gwara ma ki zaɓa, ko ki nutsi ki zama mutuniyar kirki, ko kuma ki kama gabanki. Tana gama faɗin hakan ta sa kai tana ɗaki inda ƙawayenta ke jiranta. Su ne suke ta taya ta shirya kyaututtukan. Rahima ta zauna dirshan tana matsar ƙwalla. Yau ita ce Anti Zina take cewa za ta kore ta daga masarautar, kamar wata shara. Lallai ta yarda rayuwa ta sauya. Da kyar ta iya miƙewa ta nufi sashen Gimbiya Turai. Tana isa ta tada hadimanta masu kai komo a sashen, ta shiga tambayar su ina za ta ga Muhibba. Hadima guda ɗaya ta dube ta sama da ƙasa ta ce, "Me kika ce? Gimbiya Muhibba ce kike kira da suna babu wani girmamawa?" Rahima da ke sakin huci ta ce, "A wajen ku take Gimbiya, ni dai Muhibba ‘yar leƙen asiri na santa, kuma da shi zan kira ta." Bata kai aya ba hadima guda ɗaya ta matso za ta ɗauke ta da mari, wacce take gefe ta dakatar da ita. Hadima ta ce, "Da kin bar na wanke ta da mari, dan ba ta da wata maraba da mu, matar bawa ce a cikin masarautar nan, matar Yazid ce." Duk da hawayen da suka ciko idanun Rahima saboda wulakancin da waɗannan hadimai suke mata, bai hana ta hura hanci tana nuna su da yatsa ba, tana faɗin, "Za ku sani. Duk sai kun yaba wa aya zaƙinta, za ku san kun shiga hurumin da ba naku ba, ƙasƙantattun bayi kawai." Hadiman ba su daina ba ta amsa ba suna faɗin ba ta da wata maraba da su. Umaima da Zara ne suka zo za su shige, sun ci uban gayu irin na yaran masu mulki, wanda kallo guda za ka musu kaso ka sake kallon su. Nan suka tadda Rahima na rikici da waɗannan hadiman. Umaima ta katse su tana tambayar su ba a san abin da ke faruwa. Hadimar guda ɗaya ce ta ce, "Ranki ya daɗe, wai wannan matar bawan ce ta zo tana yi wa Gimbiya rashin kunya, kuma giwar masarautar nan, matar Amale. Shi ne muke son mu koya mata tarbiyyar bauta, tunda ita ma cikinmu za ta shigo yanzu. Ai bawa take aure." Har ga Allah ya da hadima ke magana ta so baiwa Umaima dariya, amma ta yi ƙoƙarin sai ta kanta sanda ta jiyo muryar Rahima tana faɗin har abada ba za ta taɓa zama jinin bauta ba. Umaima ta yi wa hadiman alama cewa su tafi su ba su waje su ba su da Rahima. Babu musu suka risana suka yadda Umaima ta ce. Umaima ta dubi Rahima ta ce, "Ki yi haƙuri da abin da hadiman nan suka miki. Kin san." Rahima ta katse ta da faɗin, "Ina Muhibba, ina da buƙatar magana da ita yanzu yanzun nan." Umaima bata kai gaba ta amsa ba, Zara ta ƙaraso gaban ta riƙe da ƙugu. Tana duban Rahiman daga sama har ƙasa. Lokaci guda take furta, "Ba kowace shara bace take iya ganin sarauniya kai tsaye. Don haka ba za ki samu ganin ta ba. Ki ɓace a nan, kafin na sa waɗancan hadiman su ɓatar da ke da ƙarfin gaske." Ta ƙara shi tana ware manyan idanunta. Zuciyar Rahima ta ci gaba da tiriri. Ta yunƙura za ta ca kuma Zara take faɗin, "Ke? Yarinyar nan wallahi yau sai na cire miki rashin kunyar ki tsaf da gagatanki, don ko ubanki ba zai iya ƙwatar ki ba." Umaima ta yi saurin shiga tsakani, yayin da Zara ta ci gaba da faɗin, "Ya riga ya miki nisa, nisan da sai dai ki gan shi daga nesa. Sai dai ki ƙare da auren bawa." Ta ƙara shi da murmushi a fuskarta. Umaima ta girgiza kai ta ce, "Rahima, ki tafi kawai, ba za ki samu ganin Muhibba ba, just go please." Zara ta kuma katse ta da faɗin, "Har sai kin roƙe ta sister, ai kawai waɗancan hadiman za mu sa su yi mata bugun surfe a turmi. Za ki ɓace ne ko sai na kira su?" Zara ta kuma faɗi cikin daka mata tsawa, wanda sai da ‘yan muryata ta firgita Rahima. Babu shiri ta juya da baya tana jin zuciyarta na mata wani irin ɗaci. Tana shigewa Umaima ta dubi Zara tana girgiza kai. Lokaci guda suka tuntsire da dariya. Musamman da suka dubi yadda Rahima ke buga sauri tana waige-waige tsoron kar hadiman nan su cafko ta. Zara ta taɓe baki ta ce, "Allah dai ya ceci fa. Wannan mata a ₦10 aka baka ita an cuce ka wallahi. Can ta ƙarata wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Faɗina ya ɗara ajinta, sai dai a ƙare a fannin bayi." Umaima ta janyo hannun Zara tana faɗin, "Yarinya nan baki da dama. Ni dai shige mu je, na ga miss call ɗin Minatu, na san yanzu haka sista ke nema na."
An gama ranki ya daɗe, Zara ta faɗi har da ‘'yan risinawa. Suka murmusa a tare kana suka shige. Yamma Lis suka iso, bayan Yawale ya gama baccinsa. Ya ji AC ya sha bacci har da siyawun bacci. Ansar na ida fakin bai tashe shi ba, sai da ya ciro waya sai waya yana faɗa masa ga sanan sun iso. Yana zaune a gefe yana duban Yawale da ke ci gaba da baccinsa har da su gwarti, yanda ka san wanda ya kwana ba bacci. Jim kaɗan wata mota baƙa ƙira Corolla ta iso ta yi fakin a gefe. Ansar ya ɗan bibbigi kujerar da Yawale yake kai, wanda har kwantar masa da kujerar Ansar ya don ya ji daɗin yin baccin. Ya bibbigi kujerar yana furta, "Mun iso, baffa." Yawale ya miƙe zaune da kyar yana matsaka idanu wanda har lokacin da sauran bacci a ciki. Lokaci guda yake furta, "Mun iso, Yakubu. Oh, Yakubu, wannan wani irin gida zamu je da sai yanzu muka iso? Ko dai Abuja muka taho zaka yanka min tikitin kujerar maka na sauke farali bana?" Ansar bai amsa shi ba, sai buɗe masa murfin mota da ya ce, "Baffa, ga su nan." Ai a ɗari Yawale ya kuma ware idanunsa yana sake matsatsaka su, ganin ƙartai da ya a tsaye a kansa. Sun rurrufe fuskarsa da baƙaƙen mask. Jiki na rawa Yawale ya suma furta, "Ƙalu inna lillahi. Yakubu, me zan gani? Ina ka kawo ni? Su waye waɗannan?" Ansar ya ce, "Baffa, ba kuɗi kake so ba, shi yasa ka sai da Muhibba? To ai waɗannan da kake gani sun ji labarin kana sai da yaranka da sunan aure, shine suka taho suna neman ka. Su ɗin masu cinikin bil'adama ne. Da suka neme ni na ce ‘'ya'yan naka sun ƙare. Don ta ƙarshen kenan ka auren min da ita, shine suka bani kuɗin kanka, muka yi cinikin kanka da su. Yanzu haka zan kai wa inna kuɗin kanka, tunda dai da a ce ka sai da sauran yaranka ƙanana, gwara a ce babu kai ɗin. Gwara a sayar da kai. Yara kuma ƙannan Hamida zan riƙe su insha Allah. Amma kai ka gama sai da bil'adama, baffa." Ya ƙara shi yana faɗin, "Ku ɗauke shi." Cikin kuka haɗi da tsananin tashin hankali Yawale yake faɗin, "Kamar rai Yakubu, ni fa ƙanin mahaifinka ne, kuma ita wacce yarinya ai ba jininmu ba ce. Kai kana tunanin zan yi haka ne ga 'ya'yan cikina? Don Allah ka rufa min asiri, dama akan ta kawai ne hakan kuma ba zan sake ba." Ya ƙara shi yana kuma zillewa haɗi da daka tsalle yana son ya ƙwace daga hannun mutanen. Ansar ya dakatar da su ya dubi Yawale ya ce, "Aho, saboda ba 'yarka bace shine zaka cutar da ita ko? Ka ba da ita ga waɗanda baka san daga wace duniya suke ba, kuma ka aura 'yarka saurayinta, ko? To ai ɗana kowa ne baffa, Muhibba 'yarka ce tunda kai ne waliyinta. Kawai ka je Allah ya ji kanka baffa, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Kar ka damu, zan kula da iyalanka insha Allah. Ku tafi da shi." Ya ƙara shi yana kuma musu umarni. Yawale ya ci gaba da tsalle yana kokawa ƙwace kansa. Faɗi yake, "Kamar rai Yakubu, ka ji ƙaina Yakubu, wallahi na tuba, na tuba, ba zan sake ba." Ina, da na gardawan nan sun jefa Yawale a cikin mota mai lulluɓe da tint. Gefe ya koma inda Turaki yake tsaye yana dariya baffa Yawale da dogaran da suka ɓadda kama suka sauya tufafi har da rufe fuskokinsu da mask. Turaki ya ce, "Gaskiya likita baka kyauta a sirikinka ba. Ya za ka sake haɗa idanu da ‘yarsa?" Ansar ya yi murmushi ya ce, "Mai sarauta kenan. Ai ni na san halin baffa. Tun ina ƙaramin yaro babana ya rasu. Babu irin karan tsayin da baffa bai yi wa rayuwata da ta mahaifiyata ba, duk akan abin da babana ya bari. Ba dan Allah ya rufe asiri mahaifiyata tsaye take akan kafafunta ba wajen neman abin da zamu rufa kanmu asiri. Da yanzu Allah kaɗai san irin rayuwar da zamu kasance a ciki. Saboda Yawale ya handame duk wani abu da mahaifina ya bari." Turaki ya girgiza kai ya ce, "Ai wasu ba su san illacin dukiyar maraya ba. Kuma ƙalubalen da yanzu muke fama da shi kenan. Wani yana Allah Allah nasa ya mutu ya hau kan dukiyar ya babakere, kuma kar ka ji da wai idan ya cinye dukiyar nan ba zai taimaka wa marayun nan ba. Ba su san cewa wuta suke ciwo cikinsu ba." Ansar ya ce, "Kai dai sai dai kawai Allah ya kyauta. Duniya ta gama lalacewa da kwaɗayi da kuma rowa. Mai kuɗi baya tausayin talaka, kansa da 'ya'yansa kawai ya sani. Babu taimakekeniya tsakanin al'umma. Shi ma talakan baya tausayin kansa, ga baƙar hasada da ƙeta, da zai samu dama sai ya zalunci. Hasada da ƙeta haɗi da baƙar zalunci sun dabaibaye al'umma. Ta ya kuwa za mu zauna lafiya? Ba dole bala'i da masifa su mana yawa ba? Kai dai kawai sai dai mu ce Allah ya mana maganin abin, ya shirye da mu zuwa ga tafarkin daidai. Shi kuma baffa idan Allah zai sa hakan ya zama hanyar shiryarsa, ai abin mu gode wa mai martaba ne, daga ni har Hamida. Domin kuwa duk irin wa'azin duniya nan da ka sani, an yi wa baffa akan kwaɗayin dukiya da jarabar san abin duniya. Yanzu idan aka bar shi haka nan, gobe ma zai ƙara aikata wani abu makamancin haka. Ni na ji daɗi da aka masa haka. Allah ya sa hanyar shiryarsa kenan." Turaki ya amsa da amin. Kana ya ƙara da, "Mu ƙarasa masarautar ko?" Ansar ya amsa, "An gama mai sarauta." A tare suka nufi masarautar. A can ko suna shiga da Yawale mota suka gyara masa zamansa, sannan suka risina suna gaida shi. Mamaki ya cika Yawale. Yana ‘'yan koke-kokensa yana faɗin, "Binta shi kenan. Ashe babu rabon da miki sallama, ni kuma haka Allah ya ƙaddaro min. Oh, Ashe dai ajalina ne ya zo. Cak Yawale ya dakata da koke-koken nasa yana duban mutanen. Cikin rawar jiki da rawar murya ya ce, "Yallaɓai na ce ba? Dama wallahi ina so in ce muku na tuba. Insha Allahu ni ba zan sake aikata abu makamancin haka ba. Kuma kuɗaɗen auren yarinyar nan yana nan. Idan kuna so sai in baku. Shikenan ku rabu da ni salin alin in koma ga iyalina. Yallaɓai, iyalai ne da ni ɗin." Ya ƙarasa yana ɗago masa hannu alamun roƙo. Babu dai wanda ya amsa a cikinsu har suka shigo cikin masarautar. Tsabar tsoro da tashin hankali da Yawale ke ciki, bai fahimci cewa masarauta ce suka shigo ba, shi dai damuwarsa kawai su ƙyale shi ya tafi. Suka isa wani ɓangare nan cikin masarauta, aka buɗe masa ƙofa bayan direba ya ida fakin. Guda ya dubi Yawale ya risina, ya ce, "Mu je baba." Yawale ya ce, "Na'am." To, yallaɓai, na ce dai a duba lamarin nan kar a yanka ni. Wallahi dattijo ne ni, akwai iyali, na baro iyalai a gida. Guda ɗaya ce, "Baba, mu shiga daga ciki, za a baka sutura ka shirya, sannan ka gudanar da sallar magariba kafin a kai ka ga shugabanmu." Zuciyar Yawale ta kuma tsinkewa. Shi kenan, sai ma an shirya shi kafin a kai shi ga shugaban mayankan. Kai can son duniya irin nashi. Bai taɓa nadamar kwaɗayi da son abin duniya da yake da shi ba irin na yau. Wato ashe haka yarinya na Muhibba ta ji? Allah sarki, ya cutar da ita. Wataƙila ma har an yanka ta an sha jininta. Yau gashi yana jin irin abin da ta ji. Bai sanya aka yi isa cikin ƙatoton falon na alfarma ba. Dogari guda ya masa rakiya zuwa wani ɗaki. Yawale ya saki baki da hanci yana duban kayan alata a wannan gida. Nan fa ya manta da cewar mayanka aka kawo shi. Sai jinjina maƙudan kuɗaɗen da aka kashe a wannan tsantsareren gida yake, wanda ya masa laƙani da aljannar duniya. A hankali yake furta, "Wai, dan ƙarami haƙari, a raduwa ga gini kin ci kayukan bil'adama. Allah kaɗai san kayuka nawa aka yi ginin nan da su." Sai kuma ya tsire yana tuno to, wato dai yanzu har da nasa kan za a ƙara, wataƙila sai gidan ya fi haka tsaruwa idan aka ƙara da nasa kan. Ya cire hularsa ya shiga shafa kansa, kamar mai auna size ɗin kan nasa. Ga tsananin mamakin Yawale, kaya irin na masu mulki aka bashi, kaya masu matuƙar tsada har da rawani. Ya juya kayan yana kuma furta, "Ikon Allah kenan, su kuma waɗannan tufafin fa. To ko dai kar ya sa ne, amma idan bai saka ba rabjejen mutumin ne ya kuma shigowa ya tadda shi fa." Wata zuciya ta ce, "Ai gwara ma ka sa kayan kafin su yanka ka, ko banza ka taɓa saka kayan masu mulki irin haka." Yawale kam an shiga tarihi. Ya ƙarshe tunanin nasa yana kwaɓe nasa gajiyayyun tufafin. Ko da Yawale ya fito za su tafi fannin oga, sai rarraba idanu yake yana mamakin mutanen da suka kamo shi. Gaba ɗaya sun sauya shiga, sun saka wasu jajayen tufafi masu ratsin kore irin tufafin dogarai. Mamaki ya cika Yawale, musamman da suka fito daga dogayen gidajen da suke ciki, masu zubi da gidajen masu mulki. Ikon Allah, to me ke faruwa ne? Ya tambayi kansa cikin zuciyarsa. Ya ga suna ta shige mutane sahu-sahu, kama daga masu shiga irin ta bauta zuwa masu shiga irin na muƙami. Ya ga duk sanda za su shige taron bayi sai an rusuna an gaida shi. A'a, Yawale naku fa sai ya kuma kumewa. Yana wani jin kansa yana jinjina kai alamun amsawa. Dan jin kansa yake kamar wani basarake. A haka suka iso babban falon Mahmud, wanda tsarinsa da kyawunsa ya sha gaban wancan falon da aka fara sauke Yawale. Ya saki baki da hanci yana kallon chandeliers ta ko'ina, sai walwali suke kamar rana. A fili yake furta kalmar yabo ga wannan gida mai matuƙar kyawun gaske. Sanda za su shiga asalin falon da Mahmud ke ciki, ya ji dogare masu tsaron wannan ƙofa suna furta, "Gyara kimtsi, gyara kimtsi da kyau." Haɗi da masa maraba da isowa. Yawale ya ci gaba da washe baki yana jinjina kai. Suna shigowa falon ya hango wani kyakkyawan basarake zaune akan kujera, ya sha kwalliya cikin tufafi irin na masu mulki. Kallo guda zaka masa ka fahimci shi ɗin basarake ne. Gefe da shi kan da dumar kuwa matasa ne guda biyu. Bai iya tantance matasan ba, sai da ya ƙara so ya ga ashe Ansar ne ɗaya matashin, ɗayan kuma kamar ya so ya gane fuskarsa. Yawale ya ƙarasa kusa da Ansar yana furta, "Yakubu, Yakubu, ina ne nan? A ina muke?" Muryar Mahmud ya juyo yana furta, "Barkanka da ƙarasowa baba, fada ta yi farin ciki da tarbar baƙuncinka." Yawale ya kai kaito da kyar yana so ya ɗago inda ya san murya. Lokaci guda yake duban Mahmud, duk da tsananin gizo da ƙwayar idanunsa ke masa. Tabbas ya so ya gane wannan ƙwayan idanun da kara hancin. Ya shiga tuna a cikin naɗin buza ya ga wannan ƙwayar idanun. Zuciyarsa ta ci gaba da tsinkewa, sanda ya kuma waiga da sauri yana duban Turaki da ke gefe, wanda a zuwansu na farko shi babu naɗin buzaye a tattare da shi. Bari da ya buɗe murya bayan Mahmud ya gama magana, yana furta, "Godiya yake sarkin sarakuna. Dattijo yana godiya da karramawa sarki." Hannu na rawa Yawale ya shiga nuna Turaki yana furta, "Yakubu, ga suna, waɗannan su ne suka amshi auren Muhibbatu. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana su."
Yanzu sai a warware aure, kaga sai a fasa cinikin kaina. Barde da ke gefe ya furta, hattara da tijo, kana gaban mai martaba sarki ne. Hattara da kalamanka da tijo, sarki baya saki. Gimbiya ta shigo gidan alkhairi, diyar masu mulki ce kuma matar masu mulki. Ja zamanin dogon sarki, Sarki Mahmud bin Abdul Jabbar. Dan da Barde ya soma magana zuciyar Yawala ke ci gaba da tsinkewa. Me ke faruwa? Wannan mutumin dama sarki ne? Gimbiya? Wace ce Gimbiya? Muhibba ce Gimbiya? Ya saurin juyowa ga Ansar yana furta, Yakubu, me ke faruwa ne a nan? Shin ina ka san mutanen nan? Ansar ya ce, Baffa, wannan sarki ne. Kuma shi ne ka aura masa Muhibba. Bada kamanni ya dan ya ceci Muhibba daga gadar zaren da ka so ka kulla mata. Shi ɗin ɗan uwanta ne baffa. Muhibba asalinta ‘'yar masu mulki ce, kuma ga ɗan uwanta ka aurar da ita. Gida ta koma baffa. Shi ne ya ce a zo da kai domin masarauta ta yi maka karramawa ta musamman. Ansar ya ƙara shaida murmushi akan fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan da Yawala yake bai taɓa jin kunya duniya irin wanda ya ji a yau ba. Wato ashe haka al'amarin yake. Duk da sanyin esin da ke circulating a cikin falon bai hana zufa tsatsafo wa Yawala ba. Allah mai iko. Yanzu ashe dama ga sarki ya aurar da Muhibba? Kai jama'a, kai can hasada da son zuciya. Me za a yi da hasada da ƙyashi? Ubangiji Allah ka tsarkake mana zukatanmu, ka nisanta mu da waɗannan mummunan ɗabi'u. Ayatu na hawaye suka so mazariya akan kumatun Yawale. Ya kasa kaikaitowa ya dubi inda Mahmud ke zaune. Sai ma juyawa da ya gaba ɗaya ba su baya, hawaye yana ci gaba da gangaro masa. Ansar ya rarrafo kaɗan ya kamo hannayen Yawale yana faɗin, Baffa, ka juyo kai masarki gaisuwa sannan kai masa godiya. Girgiza kai kawai Yawale yake yana ci gaba da hawaye, yake furta, Yakubu, ba zan iya ba. Allah ya gani ba zan iya juyowa ba. Ka ce wa ranka ya daɗe ya yafe ni. Ka ce ma Gimbiya Muhibba ta yafe ni. Wallahi sharrin zuciya ne da san abin duniya, haɗi da muguwar hasada da ƙeta. Yakubu, ka ce da ranka ya daɗe ya yafe ni, na tuba wallahi. Kuka ya hana Yawala ci gaba da magana. Turaki ya ƙaraso gabansa ya duka ya ce, Baba, ba kai wa sarki laifi ba. Asali ma dan ya maka godiya ya gayyace ka fada tare da karramawa. Yawala da hawaye da gumi suka wanke masa fuska, girgiza kai kawai yake yana duban Ansar da Turaki, yake furta, a'a, wallahi a'a. Ni ne na zo neman gafara da yafiya. Ku yi wa Allah ku ce mai martaba ya yafe ni, na tuba wallahi. Ita ma Gimbiya ta yafe ni. Ya ci gaba da matsar kwalla. Da kyar Turaki da Ansar suka sa Yawala ya kai kaito daga nan inda yake duƙe yana fuskantar Mahmud. Turaki ya ɗan yi gyaran murya kaɗan bayan shuɗewar wasu daƙiƙai, kana ya ce, Alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya sa ka fahimci kuskurenka baba. Ina kuma fatan wannan ya zama wa'azi a gare ka da masu hali irin naka. Ka aura mai martaba macen da yake matuƙar ƙauna a lokacin da kake da ikon aura ta ga waninsa. Don haka ka cancanci kyauta daga masarauta duk da cewa da wata manufa kai hakan a zuciyarka. Allah ya sa wannan ya zamo izina a gare ka da mu baki ɗaya. Kar ka samu dama akan mutum ka ce za ka cutar da rayuwarsa, baka san me gobe za ta haifar ba. Cikin rawar murya haɗi da rawar jiki Yawala yake furta, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah dai ya mana tsari da sharrin zuciya. Ya saci duban Mahmud yana mai kuma dukawa, haɗi da ɗago babban yatsansa yake furta, godiya nake Allah shi taimake ka. Tuba nake Allah ya baka yawa rai. Ja zamanin ka angon Gimbiya Hibbatu, diyar albarka. Shi kansa Mahmud sai da Yawala ya so ya bashi dariya. Ansar da Turaki suka murmusa a hankali. Kana Ansar ya dubi Mahmud wanda shi ma murmushin ne akan fuskarsa. Ya ce, Your Highness, zan tafi da su masauki idan ka min izini. Mahmud ya jinjina kai yana wa Turaki alama ya ƙaraso. Turaki ya matso yana sauraron saƙon da yake bashi. Ko da gani ka san ba zai shige kyaututtukan karama ya umarta a ba su Yawala ba. Suka yi masa sallama haɗi da godiya, kana suka fice tare da rakiyar Turaki. Yawala yana faɗin shi da so yake ya ga Murja, ya mata murna wannan babban al'amari mai daɗin ji. Sannan idan da hali ma ya ga Gimbiya Hibbatu, ya nemi yafiyarta da gafararta. Ya kuma yi mata murna wannan babban abin arziki da ya same ta. Sun samu ganin Momi, har ma da Muhibba. Kasancewar a daren za a rufe ta a lalle kamar yadda yake al'ada, sai kuma washe gari a kai ta ɗakin ta kai tsaye bayan an rufa mata alkyabba ta amarci. Nan Yawala ya ta neman afuwa a wajenta, shi ma Ansar ya roƙi gafara abin da ya mata da Mahmud. Fada ta kuma cika da albarka. Su guri da ba a sama ba a ƙasa an samu karamci. Su ne kan gaba wajen saka amarya a lalle. Sai hotuna ake ana watsa a social media. Kowane hoto da Gudidi za ta maka a status sai ta yi caption mai ji da lafiya, ta ce ga su a wajen kaza iyayen matan sarki. Momi dai sai dai ta kalle ta kawai ta yi murmushi, ta ce o Gudidi, budurwar zuciyar nan dai taki tana nan, ba a girma dai a hidimar social media. Gudidi ta ce a zamanin su ne ai, dole su shana. Ina ta taɓa zaton za ta zama ƙawar maman matar sarki da kansa.
Hidima ta yi hidima ta kowane ɓangare sai san barka. Da kyau mai martaba sarki. Dama haka aka san shugaba da halin girma da kuma yafiya da afuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.